Farkon babi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Laraba wadda ta yi daidai da 21 ga watan Safar, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. Za mu tashi babu hibzis sirri, babin da yake magana akan kiyaye sirri. Idan mutum ya gaya ma wani sirri, amana ce, wajibi na gare ka ka kiyaye. Wannan ya shahi sirri tsakaninka da abokaninka, tsakaninka da matarka, tsakaninka da ƴan uwanka, duk wani abu wanda yake sirri ne, to wajibi na gare ka ka kiyaye. Za mu ji hadisai akan wannan. Wannan ba sai mutum ya ce ma wannan magana da ni faɗa ma sirri ta ba, a'a, ƙarina take nuna sirri ce. Misali, kuna zaune ku uku, sai ya bari sai mutum biyu sun tashi an barka kai ɗaya, sai ya ce dama ina son mu yi wata magana da kai, to ba sai ya faɗa ma sirri ba ne. Don inda yana son haka nan sai ya faɗa ma duniya. Kuna fahimta? Yana da kyau mu kiyaye wannan. Yana cikin cin amana mutum ya kira ka ga waya sai ka yi recording ɗin magana ce ba tare da ya sani ba. In dai ba ka san wata illa akwai wadda zai haifar ma ba, wannan wani abu ne daban. Haka ya zama duk wani abu dai wanda yake sirri na, za mu ji hadisai akan wannan. Qala Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa auku bil ahadi, ku kiyaye game da alƙawali, ma'ana ku cika game da alƙawali. Innal ahada kana mas'ula, lalle alƙawali ya kasance abin tambaya. Ashe wannan yana nuna ma in mutum yayi amana da kai ya baka wani sirri ko na magana ko wani al'amari, to wannan kamar yayi alƙawali ne da kai, kuma innal ahada kana mas'ula, lalle alƙawali ya kasance abin tambaya a gobe kiyama gaban Allah. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda da shi. Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna min asharrin nasi inda Allah manzilatan yawmal qiyama, yana cikin mafi sharrin mutane masauki a wurin Allah ranar alkiyama. Kamar manzon Allah na ba da labari ranar alkiyama akwai wanda yana cikin mafi munin masaukai, masaukin da za a bashi wane ne? Manzon Allah ya ce rajulun yubli ila imra'ati wa tubli ilayhi, mutumin da zai biya buƙata ta zuwa ga matarsa, wa tubli ilaihi, ita ma ta biya buƙatar ta zuwa gare shi, summa yanshuru sirraha, sannan ya zo ya buɗe sirrin ta ya watsa. Ku diba amana ta kwanciyar aure, amana ta mata da miji, lalacewa ta kai mu'amalar mata da mijinta ta je tana faɗa ma abokanta, haka shi ma ya zo yana faɗa ma abokani nai. To mai irin wannan ɗabi'a manzon Allah na yi mai wa'idi, yana cikin masu munin mahi munin masauki wurin Allah. Allah ka tsare mu da wannan. Wani Abdullahi bin shine wani Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, daga sahabin manzon Allah Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yake cewa anna Umar radiyallahu anhu hina ta'ayyamat bintuhu Hafsa. Umar dan hada, kuna fahimta? Hina ta'ayyamat bintuhu Hafsa, lokacin da diya ta yi Hafsa ta rasa miji. Kuna fahimta? Gwabruwa daga aym, wa ankihul ayama minkum. Kuna fahimta? Ma'ana wadda bata da miji ko wanda baya da miji. Allah madaukake cewa ankihul ayama minkum, ku aurar da gwagware daga cikin ku. Garsakin ƙato na bai da mata, ku yi niyya ku yi mai aure. Budurwata ta isa aure, ka a tsaya cewa sai an kawo lehe a yi mata aure. Wasalihina min, kuna fahimta? Don haka dai Allah maɗaukaki, wannan dai na yi muku iktibasin ayar ne. Hina ta'ayyama bintuhu Hafsa, lokacin da Hafsa ta rasa miji, ma'ana lokacin da mijin Hafsa diya ta rasu, qala, sai shi Umar ya ce laqitu Usman bin Affan, na haɗu da sahabin manzo Allah Usman dan Affan, fa arraltu alaihi Hafsa, sai ni bijiro mai da Hafsa. Ku diba sahabban manzo Allah yadda suke bibitan mutanen kirki don su ba su aure. Yadda mu da Usman sai ya bijiro mai da maganar diyarsa Hafsa. Fa qultu, sai nace gare shi, in shi ita an kahatuka Hafsa, in kana buƙata zan baka diyata Hafsa Usman, in kana da buƙata zan baka diyata Hafsa ka aure ta, binta Umar, diyata Hafsa. Umar naka tallata ma Usman bin Affan aboki ne, ina tallata mai diyata in kana buƙata. Don Allah ka taɓa gwada wannan sunna? Ka samu wani abokinka ahli sunna wal jama'a da kake gani sahun gaba, ka ce mai wane akwai ai yarinyar gidana, don Allah in kana abin nan ina son ka aure ta. Yanzu ga shi sahabban manzon Allah na. Me ya faru da ya faɗa ma Usman? Da ya faɗa ma Usmanu haka, ƙala, sai Usman ya ce sa anzuru fi amri, to zan duba cikin al'amari na, bari zan yi shawara. Kaga ba shan giya kusu aka yi ba a ce to ba komi a kara maka Allah, a ya ce zan duba cikin al'amari na in yi nazari. Falabistu layaliya summa laqiyani, ni dan zauna wasu ƴan kwanaki sai ya koma haɗuwa da ni shi Usman. Faqala, sai ce qad badali Allah atazawwaja yaumi haza, To ta bayyana garan akaramakallahu gaskiya ban da lokacin yin aure yanzu, ta bayyana garan yanzu dai babu time na yin aure. Kaga me ya dan tahi yayi shawara, an bijiro mai gashi babanta mutumin kirki, sahabin manzon Allah, ita mutuniyar kirki, an bijiro mai. Ashe don ka bijiro ma wani da ƙaunarka ko diyarka ya ce a'a, ba wai don wani abu ba, yana yiwa kila lalura, kila cehwane, kila kuma abubuwa sun yawa. Don haka dai shi sai ce zan duba ga al'amari na, ya tsan tsaya wasu kwanaki, ya ce sai ya koma haɗuwa da ni, sai ce kada badali Allah a tazawwaja yaumi haza, ta bayyana gare ni banda nuhin yin aure a cikin waɗannan kwanakin. Falaqitu Ababakarin, bai ja da baya ba, ya ce sai ni koma haɗuwa da sayyidina Ababakar As-Siddiq al-Akbar, fa qultu in shi'ita an kahatuka Hafsa, ce Ababakar in kana buƙata zan auren ma da Hafsa diyata. In ji Umar ho ya ce mawa, ya ce ma Abubakar, kuna fahimta, binta Umar. Fa sammata Ababakar radiyallahu anhu, sai Abubakar yayi shu, shi bai ce komi ba. Kuna fahimta? Ba sai kai magana aka gano inda kan nuha ba. Falam yarji ilayya shay'an, bai mai san min komi ba, kawai yayi shiru. Fa kuntu alaihi awjada minni ala Usman. Umar ya ce to na ma hijin takaici game da shi saboda Usmanu, don Usmanu ya hito ya faɗa min, Usmanu ta in dan jira shi yayi nazari, yadda ya nazari ɗan kwanaki ya faɗa min to gaskiya bai da lokacin aure. To shi Abubakar shiru yayi, an ce mai ga yarinya ya aura, yayi shiru bai ce ko bai ce. To sai ni ji damuwa ga Abubakar sama da abin da ya faru tsakanina da Usmanu. To me yasa Abubakar yayi haka? Yace falabisa layali summa khadaba annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, a kwana a tashi dan kwanaki kaɗan kawai sai ga mai gidan ya bede ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da Bahaushe ka ta wani hani ga Allah, to sai gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bede shi. Fa an kahatuha iya, ni auren mai da ita, ni ba manzon Allah aurenta. Falaqiyani Abubakarin, sai Abubakar ya sake haɗuwa da ni, faqala, sai ce la'allaka wajadta alayya hina aralta alayya Hafsa, yana yi wakila ka dan yi hushi game da ni lokacin da ka bijiro min da diyarka Hafsa, kace in ina so, ka ji na yi shiru, falam arji ilayka shay'an, ban mai san ma komi ba. Fa qultu na'am, nace gaskiya Ababakar ban ɓoye ma na yi hushi, ban ji daɗi ba. To ina bijiro ma da diyata ka yi shiru, ai kamata ya ka faɗa min uzuri. Qala, sai ce innahu lam yamna'ani an arji ilayka, ba abin da ya hana ni an arji ilayka in mai san ma amsa fi ma aranta alayya, ga abin da ka bijiro da shi gare ni, illa anni kuntu alimtu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam zakaraha. Sai ce ni na riga na san annabi ya ambace ta, ma'ana abokin manzon Allah na. Wai ku diba saboda wato ku gane gogewar Imam Nawawi a wurin sirri. Ma'ana annabi ya aminta da Ababakar, har in ya ji yana son wata yana iya dan kyankyasa ma Abubakar, in kai na sai kowa ya ji wane wallahi malla ya ce yana son wance, ya za a yi? Kuna fahimta? Amma gashi ubanta na, amma tare da haka Abubakar ya kasa faɗa ma ubanta, ya ƙyale shi. Sai bayan annabi ya biɗe ta an ɗaura aure, sai ce yana yiwa ka damu da ka bijiro min da ɗiyarka ni ƙyale ka. To abin da yasa annabi ya ambata min ita, ya ambata min yana son ta. Kuna fahimta? Shi yasa ban yi mi ba. Shine annan nabiyya zakaraha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta. Falam akun la'ubshi sirra nabiyya sallallahu sirra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ban kasance ina ambata sirrin annabi sallallahu alaihi wasallam ba, walau taraka annabi sallallahu alaihi wasallam laqabiltuha. Ban kasance ina ambata sirrin manzon Allah ya faɗa min sirri in koma gehe in faɗa ma wani ba. Walau taraka annabi laqabiltuha, inda annabi ya barta bai aura ba, ni da na amsa. Abin da ya hana in mai san ma magana, ina da wani sirri tsakanina da manzon Allah game da ita. To inda annabi bai yi ba, ma'ana annabi ya faɗa min yana son ta, to inda da ƙarshe annabi ya ce a kai ya fasa aure nan, to ni da na amsa. Amma saboda ya ambata min ni ya shiru. Wannan Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisin. Kun ga dai an samu shahid a cikin hadisin cewa ban kasance ina bayyana sirrin manzon Allah ba. Ta'ayyamat ay sarat bila zawjin, kalimar ta'ayyamat shine ta kasance, wato ta kasance babu miji. Mina wa kana zawjuha tuwfiya radiyallahu anhu, mijin ta rasuwa yayi, Allah ya ƙara yadda da shi. Wajadta, kalimar wajadta ay ghadibta, wato kayi hushi. Duk dai wannan hadisi yana nuna mana irin yadda sahabban manzon Allah suke kiyaye sirri. Wa an Aisha radiyallahu anhu qalat, Aisha Allah ya ƙara yadda da ita, tace kunna azwajun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam indahu, mu matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance a wuri nai. Matan manzon Allah, inji Aisha, kunna azwajun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, matan annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance indahu a wuri nai. Mana matan manzon Allah suna zazzaune wurin manzon Allah. Wa aqbalat Fatima radiyallahu anha tamshi ma tukhdu mishyatuha min mishyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ana zaune mu matan manzon Allah, sai ga Fatima diyar manzon Allah ta taho, tamshi tana tahiya, Aisha ta ce ma tukhdu mishiyatuha min mishiyati Rasulillah. Tahiyar ta bata kuskurewa daga tahiyar manzon Allah. In ka ga shadidan, Aisha ta ce sai manzon Allah ya sirri da ita. Yayi sirri da wa? Yayi sirri da diya ta Fatima. Lokacin da ya sirri da ita, fa bakkat buka'an shadidan, sai ta yi kuka kuka mai tsanani. To manzon Allah ya yi sirri da Fatima bayan ya faɗa mata, ya keɓance ta, bai faɗi mata ne sun kajiya ba. Daga shi sai ɗaya ta yi sirrin, sai an kaga ta hoshe da kuka. Shine fa bakkat buka'an shadidan, falamma ra'a jaza'aha sarraha saniya. Yayin da annabi ya ga rakinta ta hoshe da kuka, to sai ya koma yi mata wani sirri na biyu, fa zahika, sai ta yi dariya. Ya faɗa mata sirrin farko ta hoshe da kuka, ya sake faɗa mata wani sirri sai ta hoshe da dariya. Fa qultu laha, Aisha tace sai ni shine sai ni ce gare ta, hassaki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ita Aisha gaban su an kai. Sai Aisha tace hassaki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min bayni nisa'ihi. Manzon Allah ya keɓance ki tsakanin mata ne, duk ga mutaron matan manzon Allah ya keɓance ki daban, shine bisirare da wasu sirrurruka, ba sirri guda ba, ya kwaɗa miki wani sirri, summa anti tafkina, sannan ki hoshe muna da kuka. Annabi ya keɓance ki, ya hita batun mu, ya keɓance ki shi sirri da ke, kuma ki hoshe da kuka. Falamma qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzon Allah ya tashi da wurin, sa'altuha, Aisha tace ni kan sai na tambaye ta. Don ita Aisha tana ganin akwai wani abu. Yanzu a keɓance, ai ko taro an gare ku ku kusan 10, an ka samu an ka keɓance ka daban, an ka ce wane mu mu yi magana. Ai kaga an nuna kana da wani muhimmanci. To ana faɗa mata sirrin sai ta fashe da kuka. An hako mu faɗa mata wani abu ta yi dariya. Aisha ta ce annabi na ɗagawa. Sa'altuha, ni kan sai ni tambaye ta. Ma qala laki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Fatima, mina na manzo Allah ya faɗa miki? Qalat, sai ta ce mi, ma kuntu la opshi ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sirrahu, tace ni ban kasance ina bayyana sirrin manzon Allah ba. Annabi abbe sirri da ni ki tambaye ni in faɗa miki, ina so ai da faɗa muna yake tare da ku. Kuna fahimta? Duk dai Imam Nawawi ya gwada mami, ya gwada ma yadda sahabban manzon Allah suke taka tsantsan. Falamma tuwaffiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah, qultu, ashe abin yana nan ga rayuwar Aisha. Ta yi shirunta sai da manzon Allah ya bar duniya, wannan abin bai hita kwakwalwar Aisha ba. Tace sai ni ce mata, azzamtu alayki bi mali alayki min alhaqi, ina rantsuwa akanki bi mali alayki min alhaqi, da kuma irin abin da nake da shi na haƙi. Mi take da shi na haƙi gare ta? Shine uwarki nake don matar ubanki nake, to ina rantsuwa akanki sannan da abin da nake da shi gare ki na haƙi. Lamma haddastini ma qala laki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai ke ban labarin abin da manzo Allah ya faɗa miki. Wannan daɗi baki kume shi ke ɗai, wallahi sai ke faɗa min. To kun ga kuma ga ƙa'ida annabi ya faɗa cikin hadisi, idan ɗan uwa musulmi yayi rantsuwa to ka barrantar da shi, kakka bashe shi ka fara ga rantsuwa ce, ka barrantar da shi. To lokacin da ta yi wannan rantsuwa cewa wallahi sai ke faɗa min abin da manzo Allah ya faɗa miki, faƙala sai ta ce amma al'ana fa na'am, a to yanzu kan ina iya faɗi, yanzu babu komi zan iya faɗa. Amma hina sarani fil mar'atil ula, lokacin da yayi sirri da ni karo na farko, fa akhbarani, ya bani labarin anna Jibril kana yu'ariduhu alqur'ana fi kulli sana, Jibril ya kasance yana bijiro mai da alqur'ani kowace shekara, marratan aw marratayn. Farko abin da ya faɗa min ya ce min, Fadima, Jibrilu cikin shekara so biyu yake karance min Qur'ani ko so guda, da shekara har shekara. Wa annahu aradahu al'ana marratayn, to amma yanzu Jibrilu ya zo min da shi so biyu yana karance min Qur'ani yanzu lokaci guda. Kuna fahimta? Wa inni la ura al'ajala illa qad iqtaraba, bana ganin mutuwa ta sai face ta riga ta taho. Ni ina ganin wannan abin da Jibrilu ya haɗe min aikin shekara biyu an kai shi lokaci guda, mutuwa ta zan yi. Shin ba dole yarinya ta hoshe da kuka ba? Don haka wannan shi yasa ni hoshe da kuka. Yace min fattaqillaha wasbiri.
Fadima, ki ji tsoron Allah kuma ki yi hankuri. Yanzu manzon Allah naka ce ma Fadima ta ji tsoron Allah. Wasbiri, kuma ki yi hankuri, fa innahu ni'mas salaf ana laki. Yadda al'amari yake, ma dalla da magabaci ni game da ke, tunda dai ni zan riga ki, baki da matsala. Kuna fahimta? In ji manzon Allah sallallahu wai don kusan son Fadima shi ma addini na, ibada na. Kar ku ɗauka cewa da a'a, matan manzon Allah da iyalan manzon, don yanzu dai matar manzon Allah ta ka hikaito hadisin. Don Allah, in akwai kiyayya tsakanin matan manzon Allah da iyalan manzon Allah, za ta hikaito wannan falala ta ce annabi ya keɓance Fadima da wani sirri tsakanin mata ne, ko mu bai bari mun kajiya ba? Amma sai kaga dan Shi'a ya ce wai tsakanin matan manzon Allah da iyalan manzon Allah kiyayya a tsakani, tsakanin sahabban manzon Allah da iyalan manzon Allah kiyayya a tsakani. Wannan rashin ta faɗi na. Sahabban manzon Allah da matan manzon Allah lahiya lau suke. Iyalan manzon Allah da matan manzon Allah lahiya lau suke, babu wata matsala. Don haka da ya faɗa min haka, fa bakaitu buka'il ladzi ra'aiti, sai ni kuka kukan da ke ga na yi na farko. Wannan shi ad-dalili. Falamma ra'a jazai sarrani as-saniya, lokacin da ya ga wannan rakin nawa na hoshe da kuka, sai ya koma min wani sirri na biyu. Faqala ya Fadima, ya ce ya ke Fadima, amma tardaina an takuni sayyidatan nisa'il mu'minina? Amma tardaina an takuni sayyidatan nisa'il mu'minina? Wai baki yarda ki kasance shugaban matan mu'minai ba? Baki amince ki kasance shugaban matan mu'minai ba? Aw sayyidatu nisa'i hadhihi al-umma, ko ki zama shugaba na matan wannan al'umma? Annabi kamar yana yi mata bushara, ce to me kika wa kuka? E, ke baki farin ciki ke ce shugaban matan wannan al'umma ta wa gaba ɗaya? Ma'ana duk al'umma ta a tayar da su ranar alkiyama ke ce shugaban su, wannan bai faranta miki rai? Shine ta ce fa dhahiktu lihki allazi ra'aiti, sai ni wannan dariyar da ke gani ta biyu. Don haka daɗi na ya kume ne ni fashe da dariya. Kuna fahimta? Me a gaba? Hadisi ne muttafaqun alaihi wa hadha lafzu Muslim, wannan lafazin Imam Muslim na. To kun ga duk dai hadisin ya hito muna da mi? Da maganar sirri, ma'ana ta annabi ya yi sirri da ita, gashi matar manzon Allah ta kuma ta san manzon Allah ya ce ya fi son ta da kowa. Kuna fahimta? Don tambayar manzon Allah an kai wa ka fi so, ya ce mi? Idlaki an kai wa ka fi so, ya ce Aisha. An kace cikin maza, ya ce babanta. Fadima ta san haka, amma annabi ya kwaɗa mata wani sirri. Aisha ta tambaye ta, tace wala ban bayyana sirrin manzon Allah. Wai duk ana gwada ma in wani ya kwaɗa ma sirri, yi ƙoƙari ka kiyaye. Ranar alkiyama Allah zai tayar da kai gaban mutanen harko da na ƙarshe. Ya ce wane ya yi amana da kai lokaci kaza, ya faɗa ma wani sirri. To babban haɗarin ma da ke faruwa tsakanin da Allah, hatta malamai masu da'awa akwai kurakuran da muke yi da yawa. Daga cikin kuskure, wani ya kira ka ya faɗa ma wata matsala tsakani ne da iyali ne, kawai ka zo kana bayani ka ce ɗazo ne ya kira ne ya ce min kaza ya faru da ma, to wacce ka faɗi? Sirri na ya faɗa ma. Domin tsakanin da Allah, in kana harkar da'awa ka hi kowa sanin matsalolin da ake samu gidajen aure. To ba daidai na kuma wata ta kira ka ta faɗa ma wani abu ba, ka zo ka faɗe shi bisa mimbari. Ko da kana son ka yi ishara, sai ka zo da wata siga, ba sai ka ce wata ta kira ka ba, don ƙarina ka nuna mijin ya gano mata teta, don ya san shi adda irin wannan matsala da ita. Tsakanin da Allah ya kamata mu gyara irin wannan. Ne a gaba hadisi ne muttafaqun alaihi. Wa an Sabit an Anas qala, daga Sabit daga Anas, Allah ya ƙara yadda da shi. Anas ya ce ata alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ana al'abu ma'al gilman. Manzon Allah ya zo mini, ya zo mawa Anas, wa ana al'abu ma'al gilman. Anas ya ce ina wasa tare da ƴan yara. To Anas yaro na, har manzon Allah ya bar duniya Anas bai wuce shekara 13 ba. Don haka ana hana mai wasa. Manzon Allah yana da buƙata, yana son ya aiki Anas, bai gane ba, sai annabi ya tahi bai dace, sai ya ci mai shi na wasa da yara. Annabi bai aza mai faɗa ba. To me faru Anas? Fa sallama alaina, sai ya sallama gare mu. Ya kake kai in kai bi ɗanka baka gane shi ba, kai takaccin mai wurin wasa? Kila in ba a yi hattara ba da can zaka fara mai buloli. Annabi na zuwa fa sallama alaina, ya sallama gare mu, mu ƙananan yara. Don Allah ka taba cimma ƴan yara ƴan ƙanana shekara 4, shekara 5, shekara 6 kai musu sallama? Ko abin da ka ɗauka in ba manya ba ba a kowa sallama, kuma ka ce Ahlus sunna wal jama'a haki. Ko wasa suka sai kai musu sallama in dai kana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine fa sallama alaina wa ba'asani ila hajatin. Bayan yayi muna sallama, kuna fahimta? Ya tura ni wurin wata buƙata, ya ce Anas tahi wuri kaza ka yi min lalura kaza. Kun ga Anas ya ɓoye bai faɗi buƙatar ba. Shine fa ba'asani ila hajatin. To fa shine fa abda'atu ala ummi, tahiyar da ni wurin aikin manzon Allah sai ni jinkirin koma wurin mahaifiyata. Mahaifiyata lokacin da ya kamata in koma wurinta ban koma ba, sai ni jinkiri ban koma. Falan ma ji'tu, yayin da ni zo, ma'ana ni koma wurin mahaifiyata, qalat ma khaba saka, tace kai Anas, min tsaishe ka, baka saba wa gadadiya ba, ba haka kake ba. Qultu ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Anas ce a manzo Allah ya aike ni lihajatin, don wata buƙata. Annabi ya aike ni don wata lura.
Ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li hajatin, annabi ya aike ni ga wata buƙata. Uwa ta fa, amma ya ki faɗa mata. In kai na fa kana cewa wani mun yi ta jiran ka, wallahi wani mun kaɗan ta mun kaɗan sasanta shi da mata, to wacce sai ka faɗi da mata ta kun ka sasanta shi. Don haka ya ki faɗa ma uwa tai. Ƙala sai ta ce ma hajatuhu, mi ab buƙata te, mina na ya aike ka Anas, faɗa min in jiya. Qultu innaha sirrun, yaro na ƙarami ya ce ke mama sirri na. To ya samu tarbiya wurin da ya kamata a samu tarbiya. Malamin kirki ɗalibin kirki. Kuna fahimta? Saboda yadda malami yake haka ɗalibai ke zama. In ɗalibi ya ba ɗalibai tarbiyya ta addini yadda ya kamata su riƙe sunna, sai su riƙe sunna. In sun ga malamin su shi ma dan alallaba na sunna ya shure wadda ta yi mai wadda bata yi mai baya abin nan ɗinta, su ma sai su zama haka nan. Abinda aka so ka riƙe 100%. Duk wanda zai ƙin kai ya ƙi ka akan addini ya ƙi ka, wanda zai son kai ya so ka akan addini. Amma dai ka ce a bare wai in ka ga gari da bundi kai ma ka sa naka, wallahi wannan ba addini ba ne. Don haka ya ce mata mi innaha sirrun. Qalat, sai ita da kanta tace la tukhbiranna bi sirri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni ma na ba da goyon baya, kakka yadda ka labarta game da sirrin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ahadan, ga kowa. Kuna fahimta? Kakka labarta ma kowa sirrin manzon Allah. Qala Anasun, Anas bin Malik ya ce wallahi law haddastu bihi ahadan, ina rantsuwa da Allah inda na ba wani labari, ma'ana inda ina iya labarta ma wani, la haddastuka bihi ya Sabit, wallahi inda ina iya faɗa ma wani sirrin manzon Allah da na faɗa ma kai Sabit. Ma'ana kai ma Sabit da nika faɗa ma ba faɗa ma zan yi abin da manzon Allah ya aikan ba, labari ɗaya ni kawo don ya zama izina, ya zama wa'azi, amma ba faɗin zan yi mina na manzon Allah ya aikan ba. Wannan Imam Muslim ya ruwaito shi, sewa da Imam Buhari ya ruwaito sashin sa muktasaran taƙaice. Duk ko yanzu Imam Nawawi ya kawo muna wannan don a koya ma yadda ake gudanar da mu'amala. Kuma wallahi duk wanda baya da sirri al'amura ne ba su zuwa ko ina. Tsakaninka da abokaninka, tsakaninka da masu gidajenka, tsakaninka da kowa, dole ya zan kana da sirri. Kuna fahimta? Abinda Bahaushe ka ta ciki ba don tuwo ɗaya an kai shi ba. Kuna fahimta? Dole ya zama kana kula da abubuwa, ba komi ka sani zaka faɗa ba. A'a, zaka auna. In ni faɗi kaza, wace natija za a samu? Maganar za ta dawo da alkhairi ko za ta yaɗa bala'i? Kuna fahimtar irin wannan? Don haka akwai abubuwa da suke za ka yi taka tsantsan a kansu. Mala ce babul wafa'i bil ahdi wa injazil wa'adi. Babin da yake magana akan cika alƙawali wa injazil wa'adi, da zartar da wa'adi da an kai da kai, ka zartar suwa, ka tabbatar da ka cika abin da an kai alƙawali da kai. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa auhu bil ahdi, ku cika game da alƙawali. Innal ahada kana mas'ula, lalle alƙawali ya kasance abin tambaya. Nan akwai alƙawali tsakaninka da Allah na zaka bauta mai shi kadai, zaka wa manzon Allah biyayya. Akwai alƙawulla tsakaninka da bayi, ka amshi kuɗin wane, ka yi alƙawali da wane, ka yi kaza, ka yi kaza. To innal ahada kana mas'ula, lalle alƙawali ya kasance mi? Ya kasance abin tambaya. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa auhu bi ahadillah, ku cika game da alƙawalin Allah. Idza ahadtum, in kun kai alƙawali. Ma'ana in duk da ni da kai mun kai alƙawali, wa ya ba da umarni a cika alƙawali? Allah. To idza ahadtum, ku cika alƙawalin Allah lokacin da kun kai alƙawali. Wa qala ta'ala, Allah madaukake ce ya ayyuhallazina amanu auhu bil uqud, ya ku waɗanda kun kai imani, ku cika game da alƙawulla, daga al'aqadu, ƙullawa, kun ƙulla cinikayya da wani akan bisa ga ka'ida kaza, bisa ga sharɗin almuslimuna ala shuruɗihim, to wannan aqadin da kun ka ƙulla, ku cika wannan alƙawalin, amana ta Allah zai tambaye ku game da wannan. Wa qala ta'ala, Allah ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani, akwai mu'minai nan ko babu? Allah ce lima taquluna ma la taf'aluna, don me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Kuna faɗin maganganu amma yan an kalli ayyukan ku su zama ba haka ba. Kana cewa Ahlus sunna wal jama'a haka, hadisi ya tabbata a Sahihul Buhari manzon Allah ya ce kaza, amma kuma sai mu kalle ka kai baka aikata kaza. In an ka tambaye ka me yasa, ka ce ai matsala kada a tsangwame ka, kada mutanen unguwar ku su kyamace ka. A'a, lima taquluna ma la taf'aluna, don me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Sallah ce kabura makatan indallah, wato abin zargi yayi girma a wurin Allah, an taqulu ma la taf'aluna, ku faɗi abin da ba ku aikatawa. Nan ana jan kunne gare ka gare ni, don Allah in za ka abu to ka tabbatar da abin nan da ka karanta kana aiki da shi. Wannan yana cikin abin da ke sa ilimin malami yayi albarka, ya zan hadisan da kake karantawa ɗalibanka suna gani gwargwado kana aikata su. Amma ka karanta hadisai ɗage wando sunnar Manzon Allah da ɗalibanka sun diba sun ga wandonka yana ja ga ƙasa. Ka karanta hadisai jilsatul istiraha, jilsatul istiraha sunna ce cikin sunnonin manzon Allah, ɗalibanka sun ga baka yi. Rungume hannu sunna ce cikin sunnar Manzon Allah, ɗalibanka sun ga baka yi. Ka ce Allah yayi umarni a yi gaskiya, a yi amana, manzon Allah yayi umarni, sun ga baka da gaskiya, baka da amana. Don Allah ina karatun zai je? Lima taquluna ma la taf'alun? Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, daga sahabin manzon Allah Abu Hurairah, Allah ya kare yadda da Abu Hurairah. Abu Hurairah ya ce manzon Allah ya ce ayatul munafiqi salasun, Alama ta munafiki guda uku ce. Akwai alamomi da suke nuna wani munafiki ne. Na ana nufin nifaqul amali. Ƙaramin munahucci wanda bai dawamar da mutum a cikin wuta, alamomi ne guda uku na. Menene alamar? Manzo Allah ce iza haddasa kazaba, in ya ba da labari ya zama ƙarya. To kuma don shi manzon Allah ya ce ina umurninku da gaskiya, gaskiya tana shiryawa zuwa ga da'ar Allah. Kuna fahimta? Kuna fahimta? Kuma ina yi muku kashedi zuwa ga ƙarya, ƙarya tana shiryarsuwa zuwa ga fajirci, fajirci yana shiryarsuwa zuwa wuta. Har manzon Allah yake cewa mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana kirdadon gaskiya, har sai an rubuta shi a wurin Allah a matsayin mai gaskiya. Kawai Allah ya ce a sa ka cikin layin masu gaskiya, da ka zama cikin masu gaskiya wurin Allah magana ta ƙare. Manzon Allah ya ce ko mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana kirdadon ƙarya, har sai an rubuta shi wurin Allah maƙaryaci. Da an rubuta ka wurin Allah maƙaryaci magana ta ƙare. Kuma me ke sa a rubuta ka? Shine ya zama kai baka da ɗabi'a in ba ƙarya ba, har ya zama cikin al'ummar ka in an ambaci labari an ka ce gare ka an ka ji shi, kowa ya san ba a ƙara bawa da shi, kai ka riga ka samu matsala tun a duniya. Domin akwai mutumin da in an hahikaitu labari an ka ce ga wani an ka jiya, to mutane za su ji sun natsu da wannan maganar, saboda ana kyautata ma wani nan ba a san shi maƙaryaci ba. Akwai wanda da ya faɗi magana sai ka ji an ce maganar 'yan sanda kenan. To misa an karan ma 'yan sanda? Kuna fahimta? Don haka dai manzo Allah ce alamar munafiki guda uku ta: iza haddasa kazaba, in ya ba da labari labarin ya zama ƙarya. Wa iza wa'ada, shine wa iza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawali ya saba. Duk yayi alƙawali, in yayi alƙawali 10 tara zai saba su. Ɗabi'a ce cikin ɗabi'unsa, bai damu da alƙawali ba. Wa idza atmina khana, in aka bashi amana zai yi yaudara. Duk wanda ka bashi amana ka amince mai zai yi yaudara. To me shahid a cikin wannan? Ma'ana ana nuna ma cewa manzon Allah ya faɗi waɗannan siffofin, ko ka haɗa su gaba ɗaya ko wata siffa guda gare ka, yi ƙoƙari ka rabu da wannan siffa, mugunyar siffa ce. Hadisi ne muttafaqun alai. Zada Muslim, wato shine zada fi riwayati Muslim, an samu ƙari a riwayar Muslim. Yace wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslimun, ko da yayi azumi yayi sallah yana raya cewa shi musulmi na, to har yanzu tare da musulmi na, amma yana da wata ɗabi'a cikin ɗabi'ar munafukan Allah. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، عبد الله بن عمرو بن العاص yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Akwai ɗabi'u guda huɗu, duk wanda ɗabi'un nan sun kasance gare shi, manzo Allah ya ce kana munafiqan, ya kasance munafikin Allah ne, khalisan, tatacce, wanda bai da garwaye, tataccen munafiki. To Allah akwai matsala ko ba matsala? Wa man kanat fihi hasalatun minhunna kana fihi hasalatun minan nifaqi. Duk wanda wata ɗabi'a ta kasance daga cikin huɗu ɗin nan ta kasance gare shi, to yana da wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'un munafukan Allah. Hatta ya da'aha, ba zai hita ba sai radda ya bar su. Ashe in kana da wannan ɗabi'a, yi ƙoƙari ka ga cewa ka bar wannan ɗabi'a. Menene? Manzo Allah ya ce idan aka bashi amana sai yayi yaudara. Duk sadda an ka amince mai sai yayi yaudara. Wannan amana ta kowace iri in an ka amince mai, ma'ana amana ta an ka baka an kai sirri da kai, sai kayi yaudara ka ka tona wannan asirin. Amana ta an ka amince ma ta dukiya an ka baka, sai kayi yaudara cikin wannan dukiyar da an ka baka. Amana ta an ka baka ta wani ofis, ana ganin zaka iya riƙe shi ƙarƙashin ƙasa, ka kama amsar cin hanci kana yaudara. To duk wanda adda wannan siffa alama ce ta mi? Ta munahuci. Wa iza haddasa kazaba, in ya ba da labari kuma sai yayi ƙarya. Ko da ba duk duka ƙarya ba, sai ya gyara labarin ya ƙara mai gishiri. Kun san akwai mutanen da Allah ya jarraba da irin wannan ɗabi'a. Kai za ka ba da labari, amma wata rana in zai ba da labarin sai ka zauna ka saurara. Saboda sai ya ƙara, sai ya cire mai kunnuwa ya sa mai wasu, ya cire mai kai ya sa mai wasu. In ma ba a yi hattara ba sai ka ce wani wai ba ni ne baka labarin gaba. Kai fa ka ba da labarin, amma yanzu ya saki gyara shi, ya zo da shi da wata siga. To irin wannan ƙarin ƙarya ce yake ƙarawa ciki, yana cikin irin wannan ɗabi'a. Wa iza ahada gadara, idan yayi alƙawali zai yi yaudara. Duk sadda an kai wani alƙawali da shi sai yayi yaudara. Wa iza khasama fajara, idan yayi husuma sai ya fajirci, sai ya overreacting. Duk sadda ya samu husuma da wani sai ya wuce gona da iri, sai ya wuce irin ka'idar da shari'a ta gindaya mai. Saboda mi? Saboda zuciya ta riga ta lalace. Kun san laifuffuka, kamar yadda hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato dan adam idan yayi laifi, laifin nan sai ya zama wani ɗigo ga zuciya ta. In ya tuba, digon sai ya wanke, in ya ƙara digon ya ƙaro, har a samu wannan ya zama zuciya ta zama haka nan. Wa zalika ranul ladhi qala Allahu kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubuna. Shine tsatsar da Allah yake magana cewa abin da sun haka kasance suna aikatawa yayi tsatsa ga zuciyarsu. Hadisi ne muttafaqun alai. Wa an Jabir qala, Jabir dan Abdullahi Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce qala liyan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa gare ni, ya ce law qad jaa malul bahrain a'taituka hakaza wa hakaza wa hakaza. Kai Jabir, Inda dukiyar Bahrain ta zo a daituka hakaza wa hakaza wa hakaza, da na baka hakaza wa hakaza wa hakaza. Ku diba manzon Allah, sarkin kyauta kenan. Inda dukiyar Bahrain ta zo da na yi ma haka, na yi ma haka. Annabi ya nuna da tahuna ne, kwasa ɗaya zan yi cikin dalolin Bahrain in mika ma. Dama Bahrain ana zuwa a amsu jizya ga waɗanda ake amsar jizya kafin ran da accan da musulmin da azzaune in an ka amso zakka, to in an kawo su, Jabir, da na kwashe na yi ma haka. To me ya faru da Jabir? Manzon Allah ya faɗa mai haka. Walam yaji malul Bahrain. Marwayacin hadisin Jabir dan Abdullahi ya ce to kuma sai an kai rashin sa'a, dukiyar Bahrain bata zo ba hatta qubilan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, har sai da an karɓi rayuwar manzon Allah. Dukiyar Bahrain bata zo ba har sai bayan rayuwar manzon Allah. Annabi yayi wafati, sai ga mi, sai gashi an zo da dukiyar Bahrain da an ka saba kawowa. Falamma jaa malul Bahrain, yayin da dukiyar Bahrain ta zo, amara Abubakarin fanada man kana lahu inda rasul, shine inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ida. Jabir dan Abdullahi ya ce yayin da dukiyar Bahrain ta zo, sai Abubakar ya umarnin mai shela ya shela. Fanada man kana lahu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ida, yana da wani alƙawali da yayi da manzon Allah, suna da wani alƙawali a wurin manzon Allah, au dainun, ko yana da wani bashi da yake bin manzon Allah, falyatina, ya zo min. Duk wanda wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wani alƙawali da ya san sun yi da manzon Allah, ko yana bin manzon Allah wani bashi, to muna kira ne a yi sanarwa ko ina yake ya zo muna. Jabir ya ce ina jan haka, fa ataituhu, sai ni zo ma shi Abubakar, wa qultu lahu, nace ma Abubakar, innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala li kaza wa kaza, ya faɗa min, ya ce min kaza da kaza. Sai ya faɗa mai, kuna fahimta? Ya faɗa ma Abubakar abin da manzon Allah ya ce mai. Fa hassa, shine fa hassali hasiyatan fa addat, shine fa addattuha, fa hassali hasiyatan. Sai Jabir ya ce sai Abubakar ya kanhato min wata kamfata. Kuna fahimta? To karimi na ya gadi karimci daga manzon Allah. Jabir ya ce to kaji fa manzon Allah yana raye ya ce min inda dukiyar Bahrain ta zo da ya kwaso min kaza da kaza, da yayi min haka. Da ni faɗa mai sai kan hoto min. Yace fa addattuha, da Abubakar ya kan hoto min dukiyar, sai ni zauna ni lisafa. Ko da ni lisafa, fa izahiya 500. Kuna fahimta? Sai gashi na samu dinari 500. Je ka lisafa ka gani miliyan nawa na yanzu dinari 500. Kuna fahimta? Ka dai san rubu'u dinar ko shi mahi karamcin sadaki. To dinari 500 ya kan hoto mai. Faƙala li, sai kuma ya ce gare ni, khus misilaiha. Yace Jabir, ba ka samu dinari 500 ba? Eh, to khus misilaiha, ko ma ɗauka biyu irinsu. Nawa kenan? 500,000. Me hujjar Abubakar? Saboda Jabir ya ce haka manzon Allah da dukiyar Bahrain ta zo la daituka hakaza wa hakaza wa hakaza. Sau nawa? To kan fata farko 500, ta biyu 500, ta uku 500, 500,000. Kuna fahimta? Wannan duk a gwada mami cika alƙawali. Kuna fahimta? Duk a gwada ma cika alƙawali. To ina ganin muna shiga wannan babin. Hadisi ne muttafaqun alai. To abin da nika son ɗayan ɗaya muna ishara ƙarshe shine, jama'a, don Allah mu tashi mu sa ƴan uwanmu cikin addu'a. Na cika magana akan matsalar tsaro gabacin Sokoto da sauran wasu local government waɗanda ba gabacin Sokoto ba. Wannan ba almara ba ce, abu ne wanda yake tabbaci duk ɗan jihar Sokoto wanda ya san abin da aka ciki ya san babu tsaro jihar Sokoto. Sai dai abin da muke roƙo, Allah ya kawo musu sauƙi. Allah ya sa gwamnati matakan da take ɗauka, Allah ya sa a yi abin da gaske. Amma tsakani da Allah mutanen nan suna cikin matsala. Kuna fahimta? Suna cikin matsala. Yanzu ku ɗauki misali da Gudu local government. A garin Deji, kun san abin da ya faru? Barayin nan suka zo suka halbe mutum bakwai, mutum shidda gaba ɗaya sun ka mutu, mutum guda na asibiti. Garin Tagimba sun ka zo sun haka shi mutum biyar. Shekaran jiya mota ta lodi za ta je garin Kurdulla, sun ka tare ta, sun ka ƙone ta, sun ka ɗauke mutum biyu, mutum biyu ɗin suna can gare ta. Suna can ga 'yan ta'adda. Tsakaninku da Allah sai mu yi shiru? Dole mu haɗa ma gwamnati halin da ake ciki, babu zaman lahiya. In ka koma Tangaza haka ake, in ka koma Gwadabawa haka ake, in ka koma Binji haka ake. Su ka bar maganar Isa da Sabon Birni. Shekaran jiya 'yan ta'adda sun ka zo sun ka ba da umurni Isa.
Cewa ga yadda za a yi, ga wanda suka son a yi. Yanzu maganar da aka yi, ƙauyuka na nan na tashi. Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? Wannan yasa kuka je ina cewa gwamnati biyu a jihar Sokoto, da gwamnatin Bello Turji da gwamnatin Ahmadu. Yadda Ahmadu ka ba da umarni, wallahi haka Bello Turji ka ba da umarni jihar Sokoto. Duk wanda ka je yana laɓe laɓe baya son a yi maganar, a'a, baya son a faɗi abin da a gaskiyar lamari. Don haka muke roƙon Allah ya cusa ma gwamnatin jihar Sokoto wannan abin, ta ji cewa da ita ake yi. Don tsakani da Allah, haƙƙi na ga gwamna wallahi ya tashi ya kare mutuncin waɗannan al'ummar. Wallahi mutanen gabacin Sokoto ba su da bambanci da bayi, saboda mulkin su aka yi. Nan da nika faɗa muku Gudu, su ba su yanzu ba su ma iya gane wai 'yan Najeriya suke. Ni ban ma gano gwamnatin jihar Sokoto ta yadda Gudu cikin local government ɗin Sokoto na ba, sai da niga an tura musu kantoma. Nace shin wai gwamnati ta san da Gudu? Saboda gaba ɗaya an yahe su. Mahi yawa ma jami'an tsaron Nijar ka kawo musu agaji, suna ɗan taimaka musu. Saboda mi? Saboda halin da ake ciki. Mu abin da muka ca, gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauki 'yan sa kai. Tsakani da Allah, wannan shine ta biyo sawun Zamfara. Ba mun ba Zamfara shawara ba cewa su ɗauki 'yan sa kai, kowace local government mutum 300, civilian JTF, a gama su da jami'an tsaro su zo su yi aiki tare. Wallahi wannan abin in dai da gaske gwamna kai shi ya kamata shi. Duk local government 23, kowace local government a ɗauki 'yan sa kai, mafi karanci a ɗauki guda 300, a haɗa su da jami'an tsaron da za a ba motoci jibi, tunda Allah ya sa gwamnati ta karɓa ta so motoci, jibi za a kaddamar da to in ka ba jami'in tsaro mota, ina zena? Ni na san ƙauyukan da wallahi babu jami'in tsaron da ka iya zuwa can. Bai isa ya zo ba saboda ƙauyukan 'yan ta'adda an riƙe da ƙauyukan. Ko me lehin jami'in tsaro in yaƙi zuwa? Saboda in an kashe jami'in tsaro an kashe banza. Soja nawa an kashe jihar Sokoto? Ɗan sanda nawa an kashe? Ɗan sanda farin kaya guda nawa an kashe? Ku tambaya ku jiya, akwai wanda an ka kai ma iyali ne wani abu? Don haka mu abin da muka cewa, muna roƙon Allah ya buɗe zukatan waɗannan bayin Allah su fahimci cewa fa ba ƙiyayya ta aka yi da su ba, a'a, ƙaunar su ta sa muke son a yi abin ƙwarai. Don wallahi wannan gwamnati in ta yi abin ƙwarai za a yi mata addu'a, za a yaba mata. Tsakaninku da Allah, ana yaba mata ko ba a yi mata? To in ba ta yi abin ƙwarai ba, duk wanda kaso mutane su yi mata addu'a, wallahi sai dai su yi mata mugunyar addu'a, wanda ba mu fatar haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta faɗa cikin hadisai ingantacci. Manzon Allah ya ce ma ba asallahu min nabiyyin wala istakhlafa min khalifatin, kuna fahimta, illa kana lahu bidanatani, bidanatun tamuruhu bil ma'rufi wa tahudduhu alaihi, wa bidanatun tamuruhu bil sharri wa tahudduhu alaihi. Manzo Allah ya ce Allah bai taba aiko wani annabi ba, bai taba halifantar da wani halifa ba, sai face shi na da jama'u guda biyu. Jama'ar da ke umurni ne da alkhairi su zaburar da shi cewa ranka daɗe, ka tashi tsaye kai wani abu ga mutanen gabacin Sokoto, bai dace ka ƙyale su ba, ga mutanen birni har suna ganin an matsa ma. Wai kun san da yawa yaran yan siyasa ganin suka wai an yi attacking din gwamna. Muna roƙon Allah, duk mai ganin abin da ka faruwa gabacin Sokoto daidai na, Allah ka jarabe shi da irin wannan matsala. Wai yaran yan siyasa su abin da suka cewa an matsa, ga mutane can ana ta kashi barayi ho, in sun hakama yanzu sai an kashe kuɗi an ɗauka an kai. Bayan an kai musu kuɗi, kusa abin da suka yi, sai su ce gobe ɗan uwanku na tawa, sai su yanke shi. A jihar Sokoto wannan ka faruwa, wallahi wadda kun ka san gwamna na ba da umarni, haka yan ta'adda ka ba da umarni jihar Sokoto. Wai amma ida saƙon ga hukuma, ka samu kai Allah ya ɗebe mu malamin hwada albarka. Ka samu bahwade shi koma cikin halin gwamna yana ce mai ai bai kamata ana matsa ma ba hukuma, to in ba a matsa mai ba ya san halin da ake ciki. Sai an matsa mai sannan zai fahimtar ga abin da aka ciki, masoya ne ake. Manzon Allah ya tafaɗin irin wannan cewa sai an samu jama'u guda biyu, bidanatun tamurhu bil ma'ruf, tawaga wadda ka umurni ne da alkhairi, wa tahudduhu alaihi, tazaburar da shi. Sai manzo Allah ya ce wa bidanatun tamurhu bi sharri wa tahudduhu alaihi, da wata tawaga wadda ka umurni ne da sharri tazaburar da shi. Yanzu ku ɗauki misali abubuwan da ka faruwa yanzu tsakaninku da Allah, jihar Sokoto gidaje 500 muka buƙata. Duk mai lahiyayyen hankali wallahi ya san mutanen Sokoto ba gida 100, to ku ɗauka, mu ɗauka gida 500, naira biliyan 7 an ka ware ma gida 500. Tsakaninku da Allah, biliyan 7 in an haka kashe su ga harkar tsaro, ya kuke tsammani? In an ka ɗauki su biliyan JTF, an ka ɗauke su kowace local government, waɗannan kuɗi sun isa har Amadu ya ƙara mulki ana biyan waɗannan ma'aikatan. Don Allah, ana samun sauƙi ko ba a samu? To amma wai za a yi gida 500 kalan baina naira biliyan 7, ban sani ba kila kalan baina ta koma Abuja. Sai ku kaddarta ku gane kowane gida 3 bedroom guda 300, 2 bedroom guda 200, nawa nawa kowane gida zai kamawa? Aikin hankali na. To irin wannan na in mun ka jawo hankalin gwamnati, mun ka ce wannan ba daidai na ba, ga abin da za ka yi, al'umma su yi ma addu'a. Kuna fahimta? Su yi ma addu'a alkhairi. Kuma wallahi in dai kai irin wannan za su yi ma addu'a alkhairi. Ga misali nan, yanzu ma'aikata na jihar Sokoto waɗanda an ka ce ba za a sake cire musu komai cikin albashinsu ba, tsakaninku da Allah suna wa gwamna addu'a alkhairi ko ba su yi mai? Gwamna na samun ci gaba ga mulki ne ko bai samu? Ƴan makaranta da gwamna ya biya ma kuɗi suna mai addu'a alkhairi ko ba su yi mai? To tsakaninku da Allah, irin waɗannan alkhairi, kiyayya da gwamna ka sa a sa ya su koko soyayya da shi?
Saboda haka mu muna roƙon Allah ya kawo muna zaman lahiya jihar mu ta Sokoto. Ya Allah, mutanen Isa da Sabon Birni da Raba da Goronyo da Gudu da Tangaza da Illela da a cikin wani hali, ya Allah, muna roƙonka Allah ka yi musu mahita. Halin da suke ciki, Allah ka buɗe zuciyar mai girma gwamna ya san ba su da bambanci da ɗiya ne da ƙanne ne da mata ne, duk gudana a wurin Allah. Ya Allah, ka sa ya gane, ya tashi da kai ne, ya yi kwamiti na musamman waɗanda za su dinga zuwa suna ɗauko gawawwaki da an ka kashe, a zo a ga halin da iyalansu suke ciki, a taimaka musu. Wanda an ka halba, gwamnatin Sokoto ta ba da sanarwa cewa ta ɗau nauyi a hissan mai bullet. Wallahi mutane na nan kwance asibitocin ƙauyuka wanda jini ma yana batun ƙare ma wasu, wasu suna mutuwa, akwai waɗanda ba su mutu ba, an halbe su, amma wallahi babu taimako na komi. Don Allah, wannan abin zalunci na ko ba zalunci ba? Ya Allah, ka kawo ma waɗannan mutanen agaji. Ya Allah, ka kawo ma waɗannan mutanen agaji. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.